Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, tauraron fina-finan Hausa a Najeriya Yakubu Muhammad ya ce ya yi nadamar fitowar da ya yi a wani fim da wanda ke ci gaba da janyo cece-kuce a wasu sassan ƙasar. Fim ɗin mai suna Fatal Arrogance, bayanai sun nuna cewa an shirya shi ne domin nuna yanayin rayuwa ta wata ƙungiyar Musulmai a ƙasar ta Najeriya. Sai dai wani hoto da aka rinƙa yawo da shi a kafafen sada zumunta na intanet ya sa an rinƙa furta kalaman ɓatanci ga tauraron da ma sauran wasu taurarin shirin. Abubakar Jari ya tattauna da tauraro Yakubu Muhammad domin jin abin da zai ce game da labarin. Yakubu Muhammad: Wato lokacin da aka kawo min rubutaccen labarin fim ɗin na duba, sai na ga labari ne a kan abin da ya faru a Zaria tsakanin ƙungiyar Musulmin Brothers da sojoji, inda aka karkashe kuma aka harbi 'yan ƙungiyar 'Yan Uwa Musulmi. To da aka kawo min script ɗin, har ga Allah ban taɓa sanin cewa akwai wani littafi ko rubutun da aka yi mai wannan suna na Fatal Arrogance ba, sai daga baya na gane cewa akwai wani littafi mai wannan sunan da aka rubuta. To bayan da na karanta script ɗin, har ga Allah ban ga ɓatanci ba a cikinsa, domin an bayyana abubuwan da suke faruwa ne a Zaria. Sai dai ka san shi script ba lalle ba ne ya baka ainihin bayanin labarin da ake son fitarwa. Wani lokaci kana iya gano cewa akwai kurakurai daga baya. Lokacin da aka bani aikin, sai na tambaye su ko wane ne zai ɗauki nauyin haɗa fim ɗin, sai aka ce wata ƙungiya masu kare haƙƙin ɗan adam ne. To ban so in yi shishshigi ba wajen tambayoyin da na yi, domin idan ka faye tambaya ana zaton ko kana son ka karɓe aikin a hannun masu shi ne. Rawar da na taka. Yakubu Muhammad: Ni dama na fito ne a matsayin Musulmi Brothers, wato ɗan ƙungiya ta 'Yan Uwa Musulmi wanda aka harbe ni a hannu a yayin hargitsi na Zaria, kuma a rawar da na taka na mutu. Na yi fitowar kamar sau shida a cikin fim ɗin. To ƙarshen labarin kenan, sai kuma idan kun ji mu a fitowa ta gaba. Muna roƙonka idan kai sabon zuwa ne da ka taimaka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.